Aurenmu, babi na 29. Bismillahirrahmanirrahim. Bayan ta je sun gaisa da Liman ta ce, "Liman, wata ɓarna na hango, a matsayinka na malami bai kamata a ce an haɗa mace da namiji suna keɓewa ba da sunan aiki, wai sakatariya. Mai yasa ba za a kai namiji ba? Duk sakatariya sai a ce dole sai mace." Liman ya kalle ta ya ce, "Ai an fi son mace saboda ita za ta iya zama ko awa nawa ne, saɓanin namiji. Sannan yare sun fi Hausawa ƙwazo a wajen aiki. Amma tunda na ga kamar kina da manufa ke ma, bari zan samu mace mai addini, mai saka hijabi kullum, mai zikiri a kai masa ita." Rauda ta ji sanyi a ranta ta zube ƙasa tana godiya. Washegari Liman ya canza wa Chinaza wurin aiki, ya kai ta wajen ɗayan manaja ɗinsa. Affan kuma sai gani ya yi an turo wata mace baƙa, amma tana da kyau ba laifi, hijab ɗinta har ƙasa, ga safar hannu da ƙafa. Suna gaisawa ta saka niƙaf ɗinta tana magana tana jan carbi. Affan yana kallon ta tana motsa baki tana cewa la ilaha illallah tana ta fama. Bayan kwana ɗaya suka fara aiki. Kullum tana aikin jan carbi, idan ta kama ma a ofis ɗinta miƙewa take tsaye, ta fara dukan ƙirji tana zikiri kamar za ta kashe kanta. Affan har ya gaji da halinta, ta cika masa kunne da dukan ƙirji. Tana abu ɗaya tana faman cewa Sayyidina Muhammadu ka kula da ni. Allah Allah, tana dukan ƙirji. Ta manta ma Affan aikenta ya ta ɗauko masa fayil. Sai da ya gaji ya taho da kansa ya iske ta tana ta dukan ƙirjinta. Tsawa ya buga mata tana addu'ar bata daina ba ta ce, "Sa Allah ya yi maka gida mai kallon bangon gabas. Allah ya baka mace mai zikiri." Tsawa ya mata, "Ya isa, ina fayil ɗin da na ce ki ɗauko?" Ta ce, "Sayyidina manzona shi zai agaza min na gan shi. Assalamu alaika ya Rasulullah." Affan yana masifa ya ce, "Ke, lokacin addu'a daban lokacin aiki daban. Rabbana Rabbana." Ta ci gaba. Affan ya zaro ido ya ce, "Ke, tafi gidanku na kore ki." Za ta roƙe shi ya daka mata wata uwar tsawa wacce ta sa ta fice da gudu. Nan take ya kira Liman ya sanar masa komai. Liman ya canza masa wata macen arniya ce, amma kamar musulma haka take shigarta, ba ta ɗame jikinta kuma natsatsiya ce, sai dai ita kuma akwai bin maza kamar karya. Haka take, in ban da son maza babu abin da ta sani. Rauda tana bala'in sa wa Affan ido a kan shige da ficensa. Yau Asabar, tana shiga gida amma shi har ranar Asabar yana zuwa aiki. Ya ba wa Rauda key ɗin fat ɗinsa za ta gyara masa. Tana cikin falon Affan ta gama gyara ɗakin tana kwance a kujera, sai ta ji knocking. Tana buɗewa ta ga wani matashin yaro da wata jaka mai kyau. Ya ce, "Ga shi wai a ba wa mai gidan inji Farha." Rauda ta karɓa ta rufe ƙofar. Buɗewa ta yi ta ga wata fulawa ta soyayya tana zuba ƙamshi, ga wani agogo na musamman mai tsada, ga wani turare kala biyu. Baƙin ciki ya cika wa Rauda zuciya. Ta ɗauki turarukan ta fice can baya ta sa dutse ta ragargaje su. Ta dawo ta ɗauki agogon ma ta fita ta sa dutse tare da farfasa shi. Ta dawo ta jefar da ledar da ƙafa ta dinga tattake su. Sai ga Affan ya dawo ya same ta a haka. Yana tambayar ta lafiya? Ta ce, "Affan, wace ta kawo maka gift Affan? So kake hawan jini ya kashe ni? Ta ya za ka dinga kula wasu gashi har gift ake kawo maka?" Knocking aka masa tare da turo ƙofar aka shigo. Wanda ya kawo gift ɗin ne ya dawo ya ce, "Dama wannan saƙon na dawo karɓa. Ashe ba nan ta ce na kawo ba. Gaban gidan nan ta aike ni wajen saurayinta, na yi mistake ne." Saranda Rauda ta yi, kunya ta kama ta, ta kasa ko motsi. Har yaron ya ga sauran ledar da fulawar watse a ƙasa. Kawai juyawa ya yi tare da ficewa. Affan ransa ya ɓaci shi ma kasa yi mata magana ya yi. Ya juya ya fice abinsa ya shiga mota ya bar gidan. Ya bar Rauda ta yi mutuwar zaune tana hawayen baƙin cikin halinta na kishi da dana sani. Tana so ta daina kishin ta kasa. Ga Affan ya yi fushi. Ta ce, "Ina zan sa kaina?" Ta dafa kai tana hawaye ta jawo wayarta ta fara kiransa ya ƙi ɗagawa. Bugun duniya ya ƙi ɗaga wayar. Tana zaune a fat ɗinsa har ƙarfe 11 bai dawo gida ba. Ga shi idan ta kira sai ya kashe wayar ma gaba ɗaya. A ranta ta yi alƙawarin ta daina wannan kishin nata. Ga Affan ya ƙi dawowa. Kuka Rauda take yi sosai. Ya ƙi ɗaga wayarta yana can wajen abokansa. Sai kusan ƙarfe 12 ya dawo na dare. Yana buɗe ƙofar sai ya ganta a falonsa. Tana ganinsa ta miƙe tsaye ya zo zai wuce ransa a ɓace ta zube har ƙasa ta durƙusa tana hawaye. Ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri ka yafe min na tuba." Affan ya kalle ta shi mamaki take ba shi. Yanda ta ci kuka kamar ba zai haƙura ba ya ce, "Tashi na haƙura, ni ki daina durƙusa min haka."
Na haƙura, ya zan yi da ke tunda ina son ki? Na faɗa miki ba na son kishin zargi. Idan kishi ya yi yawa zargi yake sawa. Idan na yi niyyar kula wata har zan bari ma ki gane ne? Kin san maza kuwa? Ba na son zargi a rayuwata. Ba na so, kar ki sake min irin haka. Rauda da tana ganin Affan kamar sai yanda ta yi da shi, sai ta ga ashe ba haka yake ba, baya takuwa ko kaɗan. Namiji ne bai son raini. Tuni ta shiga hankalinta. Ya ce ki je ki yi barci. Ta miƙe sumsum. Har ta fita ta dawo ta ce baka ce kana so na ba. Ba zan faɗa ba yau ban ga dama ba, ya furta yana hararta. Ta ce to ni ina son ka. Ya ce can da ya warke. Tafiya ya dai zuciyarta ba daɗi. Da safe bata je aiki ba Monday guda. Affan bai ce yana son ta ba tana nan tana ɓacin rai. Talata ma ƙin zuwa ta yi. Ta ce ba ta da lafiya sai ta warke. Affan ya ga motar ta kwana biyu ba inda take fita ko a compound ba su haɗu ba. Kuma ko ta window bai leƙa ta ba, bata leƙo ba. Zai shiga mota ya fasa ya zo ya yi knocking ƙofar ta ta buɗe ya ganta ras da ita, ta ci kwalliya. Ta ce ina kwana? Lafiya alhamdulillah, kwana biyu ba kya fita lafiya? Kai nake jira ka ce kana so na sai na fita. Affan ido ya zaro ya ce kina da abin mamaki Rauda. Kuka ta saki, ka ji ko, ka ji ko babe. Babe ɗin ma ka daina faɗa sai Rauda. Murmushi yayi yana kallon ikon Allah. Ya ce sai an ce ana son ki dole shine kika san ana son ki? Ta ce eh, ni dai ana so na kuma ana son zaman lafiya, kullum sai an ce min I love you morning, afternoon and night. I love you ya furta. Ta ce na ji na yanzu, saura bashin na jiya. Sai da ya faɗa ya fi sau biyar sannan ta ce ya yi haka a dawo lafiya. Ya tafi yana dariyar Rauda. Siyama ce ta zuba wani abinci za ta ci. Aslam ya ce ya yi kaɗan, ki ƙaro, a gidanku ba haka kike ci ba. Tana shagwaɓa ta ce ai tun kafin a yi min aure sam ba na iya cin abinci. Ba na son cin ma, dole nake yi wa kaina. Aslam a ransa ya ce to ga kawu ya ce idan ya ga ta rame akwai matsala. Dole na samo mata multivitamin. Tashi yayi ya ce da kin faɗa min tuntuni ai da na samo miki maganin cin abinci. Ki dawo normal, haka ake yi. Bari na je kemis. Ta ce to. Ya je kemis ɗin layin ya ce multivitamin za ka ba ni, maganin cin abinci babba. Mai kemis ya ce kai ne ba ka iya cin abinci? Ya ce eh. Mai kemis shi ba likita ba ne, 'yar makarantar ma School of Health Technology ya fara aka kore shi. Ai kuwa ya ɗauki mai ƙarfin maganin boosting ɗin appetite da kuma multivitamin ya bashi mai kyau mai ƙarfi. Ya zo ya ɗebo ruwa ya ɓalla ya bata ta sha. Ashe muguwar yunwa yake sawa tare da shegen barci. Minti 30 ta shafa cikinta ta ce ji nake kamar an sace min kayan ciki na honey wayan ba komai. Abincinsa da bai ci ba ya ce sai an jima ta ɗauke ta cinye tas. Tana ci wani mugun barci ya kama ta. Ta miƙe tsam ta tafi bedroom ɗinsu ta kwanta. Bacci take ba ji ba gani har dare bata tashi ba. Zuwa yana tashin ta ya ce wannan wani irin barci ne, magariba ta wuce fa. Har na dawo daga masallaci. Ɗaukar ta yi tare da dire ta a ƙasa tana tangaɗi ta shiga toilet da ƙyar ta yi alwala da sallah. A wajen ta kwanta sai barci. Aslam ya ji gidan gaba ɗaya ba daɗi. Abokiyar tasa tana ta barci. Sallar isha'i ma da ƙyar ta iya tashi ga jikinta ya mutu. Har 11 tana barci. Aslam sai mai aiki ya sa ta yi masa girki. Ya yi wanka tare da shirin barci ya zo kawai ya ɗauko rigar barci wata sabuwa. Ya cire mata kayan jikinta. Garin cire kayan barci sha'awarsa ta motsa. Ya fasa sa mata kayan ya ja ta suka shige bargo. Tare zai yi shagali. Tana ta faman barci jiki a mace. Yana fara taɓa ta sai dai ta buge hannunsa ta ce ni ba na so wallahi, ka ƙyale ni barci. Aslam takaicin magani ya sa ya kwashe su tare da watsa su a dustbin ya ce ba za a sake shan sa ba. Haka kawai ya jayo min tsiya. Magani dai sai da safe ya saki Siyama. Da safen ma ba sosai ba. Za ta tafi kicin ya riƙe ta ya ce kalli hannuna. Yanda ya dawo red saboda dukanki. Dariya ta yi ta ce maganin nan ne gaskiya. Ni ma na ga alama. Ta ce barcin daɗi a ƙara min. Ya ce na zubar da ɗan iska jiya ya hana ni jin daɗi sai haƙura ne. Amma yanzu ba fashi. Siyama ta ce ai ban ci abinci ba yunwa nake ji. Ya ce to gama aikin. Ta fita ya koma barcinsa. Tana kicin ɗin amma ciye-ciyenta take yi. Tun kafin ta gama kamar za ta cinye abincin gidan. Tana gama soye-soyenta ta zauna ta karya ko jiransa ba za ta iya ba. Sai da ta gama ta koma bedroom ɗinta. Wanka dai ta shirya cikin ɗan bun short black sai wata rigarsa silk white da ɗigo-ɗigon baƙi mai dogon hannu ce da kwala. P-cap ta saka mai black da adon fari. Gashin ta kwance a baya ya yi bala'in kyau.
Ta fito daga room ɗinta sai ga shi ya fito sanye cikin jallabiya ash yana ƙamshi. "Ka tashi, ashe ma har ka yi wanka." Yana can yana aikin kallonta bai ji me ta ce ba sai da ta ce "Hello" sannan ya dawo hayyacinsa. Ta ce, "Ka tsaya kana ta kallo na." "Kin yi kyau da yawa ne shi ya sa." Jawo ta ya yi jikinsa yana shaƙar ƙamshinta. Bayan ya karya ya ɗauke ta sai ɗakinsa, domin ba zai iya haƙuri ba a matse yake. Haka ya soye ya bar ta da jinya. Amarci suke sha kamar ba gobe. Zuwa wata 3 Siyama ta murza ƙiba ta yi wani kyau da haske. Kana ganin ta ka san tana cikin hutawa. Hankalinta a kwance yake. Lokacin ta ce za ta je gida ta gaida su Kawu. Ranar wata Sunday suka shirya cikin sutura mai tsada sun yi kyau matuƙa. Suka fito yana kallon ta ya ce, "Dole Kawu ya ce na iya kiwo." Ya buɗe mata mota ta shiga. Sannan ya zagaya ya shiga ya yi driving ɗinsu zuwa gidan su Siyama. Yana yin parking ya fito kenan ya buɗe mata ƙofa ta fito. Sai ga Nusaiba ta dawo daga shago. Hannunta riƙe da leda ta siyo manja. Bai fi na 100 ba ta rame ta yi baƙi sai kallon Siyama take yi da Aslam tana zare ido. Aslam ko kallonta bai yi ba. Nusaiba kishin Siyama take yi ba ta kula ta ba. Siyama ce ta ce, "'Yar budurwar bazawara daga ina?" Nusaiba tsaki ta ja ta yi gaba fuuu. Dariya ta ba wa Siyama. Ta ce, "Nusaiba ƙawarki ce Charity fa." Nusaiba ko kula su ba ta yi ba ta faɗa gidansu tana kuka a gaban Mama. Mama ta ce, "Wanne iskanci ne wannan? Wallahi kika fasa manjan nan sai dai ku ci shinkafa da waken nan babu mai. Wallahi kuɗin cefanen nan da ubanku ya bayar, na ɗauke 500 na zuba a adashe. Dama da irin wannan 'yar cuwa-cuwar muke yin ɗan adashen nan namu." Nusaiba tana hawaye ta ce, "Ni gwara ina gidan mijina ko gidan Sufiyan ne ya fiye min." Mama ta ce, "Ki bari ki yi idda. Insha Allah hannun Aslam ma za ki koma. Ai na kusa iddar ina sane da ke. Akwai abin da zan yi kar ki damu yarinya." Nusaiba sai lokacin ta ɗan yi murmushi. Aslam kuwa gidan Kawu suka shiga. Anty sai murna Siyama ta yi ƙiba an ƙara kyau. Alamar kana gani ka san tana cikin kwanciyar hankali. Kawu ne ya fito yana kallon Siyama ya ce, "Fatan dai jin daɗi ne ya sa kika canza haka ba shaka fashe kika sha ba da kuma wannan ƙwayoyin na ƙarin hasken fata." Siyama ta ce, "Ni da nake fara Kawu jin daɗi mana." Ya ce, "To madalla Allah ya yi albarka. Ya ƙara muku zaman lafiya. Yaro ka iya kiwo ga ta nan ta canza haka ake so. To ke kuma kar na ji kar na gani. Na faɗa miki kar ki sake a kawo min ƙararki na faɗa miki." Anty ta ce, "To ai ta ji don Allah." A gida ya bar ta ta yini ranar sai magariba ya dawo suka tafi gida. Ya kai ta wajen Mom ta kwashi gaisuwa. A nan ta ji Mom za ta tafi Qatar ta koma can ta huta. Wai ta fasa auren in dai Shehu ne ba ta son sa. Daga nan ya kai ta gidan su Sabur wanda shi ma gab yake da aure. Rauda biki ya matso, ta koma gidansu. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.